Turƙash wata sabuwa. Bello Turji, shugaban 'yan ta'addan Najeriya, ya buƙaci sulhu a dangane da irin musayar wutar da suke yi tsakaninsu da sojawan ƙasa Najeriya. Lalle babu shakka Bello Turji ya leƙa ya leƙo ya tabbatar da cewa babu sarki sai Allah Subhanahu wa ta'ala. Bello Turji ya fara neman sulhu a matsayinsa na shugaban 'yan ta'addan Najeriya, wanda ya tabbatar da cewa yanzu haka shi ya fara neman sulhu, sannan ya kamata a ce an dakata da kashe junan da ake yi. An dakata da kashe mutanen arewacin Najeriya da ake yi wa anadi, waɗanda duk suke da alhakin kashe mutane ya kamata a ce sun dawo an yi sulhu, sannan a cika mai waɗansu muradai nashi da yake da su, zai ajiye makamai domin ya fuskanci duniya kuma ya fuskanci Allah Subhanahu wa ta'ala lafiya ƙalau ba tare da aikata irin waɗannan laifuka da yake aikata a yanzu ba, wanda ya yi wa alkawarin gwamnatin cewa babu shakka idan dai aka yarda da sulhun nasa, to fa lalle sauran 'yan ta'adda da suka ƙi yarda su ajiye makamansu, hakika shi da kansu zai koma yaƙarsu da waɗannan makamai da yake da su idan dai har an yarda an sulhun. Sai dai kuma ba a nan gizo yake sakar ba. Gwamnan jihar Zamfara ya ce baya buƙatar sulhun da za a yi tsakaninsa da 'yan bindiga, wanda ya ce ba wannan ne na fari ba, don haka ba zai yarda da lamarin ba. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin batarnaƙar da take cikin wannan lamari, ku fara biyo mu da subscribers, haɗu da danna mana ƙararrawar sanarwa jakadiyar Arewa TV, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Masu sauraron mu ne da kullum. Shahararre kuma fitaccen ɗan bindiga na ƙasar Najeriya Bello Turji ya buƙaci a yi zaman sulhu na gaggawa. Duba da irin abin da yake aikatawa a cikin ƙasar ta Najeriya, shi da kansa ya bayyana nadamarsa a fili. Duba da yanayin irin batarnakar da kuma musayar wutar da ake yanzu haka da 'yan bindigar da kuma su kansu al'umma na gari da su ma 'yan bindigar suke buɗe masu wuta, da kuma su ma 'yan bindigar yanzu haka sojoji suka hausu da yaƙi. Wasu mutanen suna ganin cewa Bello Turji matsi ya ji ya ji ƙura guje-gujen duk da yake yana ganin cewa rana ta kusa ƙurewa. Yasa ya bayyana yanzu haka ya gaji da irin guje-gujen da yake yana neman sulhu a dangane da gwamnatin Najeriya. Sai dai kuma masu sauraron mu ne da kullum, ko a ɓangaren ku shin me za ku iya gaya mana a dangane da neman sulhun da Bello Turji yake? Shin a yadda a amsa mai sulhun da yake nema ko kuma dai menene abin da yake faruwa? Kuma Bello Turji yana neman wannan sulhu ne domin ya rasa yadda zai yi, ko kuma yana neman wannan sulhu ne domin tausayawa akan irin kashe-kashen da yake? To dai ɓangare biyu ne magana ta kaso. Mutane na ganin cewa Bello Turji ya rasa inda zai sa kansa duba da yaransa da ake kashe mai a wannan lokaci, wanda kuma an kashe iyayen gidansa ƙwarai da gaske a dangane da musayar wutar da ake da 'yan ta'adda da sojawan Najeriya, wanda an kashe yaransa bula adadin, wanda kuma an kama waɗanda suke taimaka mai ta ɓangaren kai mai makamai. Shi yasa yanzu haka Bello Turji ya shiru, baka jin labarin sako wani ɗan bindiga cewar ya ɗau wani an ɗau wance. Lalle babu shakka Bello Turji ya tabbatar da cewa ko da an bashi a yanzu an mai babbar illar da ba zai iya ci gaba da tafi da a aikin ta'addancin nasa ba, ma'ana dai ba zai iya haɗa jikinsa ba ya koma ɗan ta'addansa kamar yadda yake a farko mai cikakken iko, wanda duk waɗansu matakan iko nasa na mukafukansa duk an kakkarya mai matashiyarsa. A dangane da hakan Bello Turji ya matuƙar nadama wajen ganin cewa da hanyar ta'addancin tasa an toshe ta. Idan dai har ya ce zai ci gaba da ta'addancin, to fa lalle babu shakka zai samarwa da kansa damuwa mun bayyaniya wajen ganin cewa ita dai gwamnatin Najeriya a yanzu ta ƙudiri niyya wajen ci gaba da yaƙarsa, amma kuma yanzu haka lalle babu shakka yaƙar tasu tana ƙara tsauri, duba da a kwanan nan ma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kira ga 'yan ta'addan akan cewa su ajiye makamansu idan ba so suke sojawan Najeriya su kashe su baki ɗaya ba. Duba da a yanzu sojawan Najeriya idonsu a rufe yake kamar dai yin watacciyar damisar da ta fito farautar bera, haka ake yi wasu Bello Turji ɗauki ɗaiɗai. Har yanzu dai a sojawan da suke kai wasu Bello Turji hari baka ji an ce an kashe wani soja ba, amma dai su Bello Turji an nemi musu ɓanna ƙwarai da gaske, duba da cewar shirin 'yan ta'adda da kuma shirin sojawa ba fa ɗaya ba ne. Haka zalika horon 'yan ta'adda da kuma horon sojawa ba zai taɓa zuwa ɗaya ba. Akan hakan yanzu haka gwamnatin a ƙasar Najeriya take kira ga su 'yan ta'addan da cewa lalle babu shakka su dawo cikin hayyacinsu su fa miƙa kansu. To dama tuni Bello Turji yana nan shirye wajen ganin cewa an yi sulhun da shi. To amma sai dai gwamnan jihar Zamfara fa ya bayyana cewa Bello Turji idan ya ce za a yi sulhu da shi fa hakan ba alkhairi ba ne, saboda Bello Turji ya sha ambata cewa za a yi sulhu da shi. Sai dai kuma idan an zo an yi sulhun da shi daga bisani ya sake ja da baya a dangane da sulhun nasa da aka yi da shi, wanda kuma ya je ci gaba da aikata ta'addancin.
Wannan lokaci gwamnan jihar Zamfara ya ce shi gwamna ne mai cikakkiyar dama da iko kuma mai yaƙinin cewa zai taimaki talakawansa, akan haka ya karɓi mulkin, wato dai Dauda Lawal Dare. Ya ce babu ta yadda za a iya karɓi tuban muzuru na Bello Turji, domin Bello Turji ya daɗe da ayyana cewa zai tuba. Idan kuma ya ma tuban, ya ma tuba da yawa a kwanakin baya, wanda kuma tuban nashi yake zama tuban muzuru. Bayan ya tuba ya sake komawa kan ganiyarsa ta ta'addanci, wanda sai an mai talala da ganin cewa ya tuba ya koma na Allah, sai kuma ya zo ya lambo ya kalli mutanen da suke da kuɗi, sai ya koma cikin daji ya ba da masaniyar a ɗauko mai wani, a ɗauko mai wani, a ɗauko mai wanci. Lalle babu shakka wannan lokaci ne wanda ba za a sake bawa Bello Turji dama ba, a cewar gwamnan na jihar Zamfara, wato dai Dauda Lawal Dare, wanda ya tabbatar da cewa shi ba zai ha'inci 'yan Zamfara ba, domin ba da irin wannan yaƙini suka zaɓe shi ba. A yanzu dai shi da ɗan ta'adda Bello Turji sulhu haihata haihata, sai dai fa lalle babu shakka kowa ya tashi tafi shi sa, ma'ana dai zai yaƙi Bello Turji shi ma idan ya ga dama ya yaƙe shi idan yana da ƙarfin yin hakan. Lalle babu shakka wannan babban lamari ne. Bello dai Lawan Daren kuma ya daɗa da cewa Bello Turji babu yadda zai yi da shi, gwamna dai ya gagare shi. To menene abin da yake faruwa? Gwamna ya gagari Bello Turji balle shugaban ƙasa? Kaga shugaban ƙasa ma kenan a Bello Turji ba zai iya mai ba, tunda dai gwamna ya gagari Bello Turji. Lalle akwai babban ƙalubale a gaban Bello Turji yanzu babba, wanda kuma Bello Turji ya lissafa kan shi yasa ma yanzu ya fara neman tuba a dangane da ta'addace ta'addancen da yake aiwatarwa a cikin ƙasa Najeriya. Lalle babu shakka tuban Bello Turji zai zo da maslaha a cewar waɗansu mutane da suke gani. Waɗansu mutanen kuma suna ganin cewa fa Bello Turji lalle tuban nashi ba zai haifar da wata maslaha ba. Bello Turji tubansa ba zai haifar da ɗa mai ido ba in bayan gobe ta ƙara dawowa jiya a dangane da ta'addancin da yake aiwatarwa. Wanda kuma idan ma ya tuba an yafe masa, to ana nufin kenan duk wanda ya ɗau hanya irin ta Bello Turji ya zo daga bisani ya gama yin zinace-zinace da 'ya'yan mutane da matan mutane da kuma iyayen mutane, sannan kuma ya kashe, shikenan kuma idan ya zo ya ce ya tuba, shikenan ya ci bilis. Wasu malaman sun ce lalle da yiwuwar a yafe wa Bello Turji idan ya tuba. Wasu malaman kuwa sun ce ba sa goyon a yafe wa Bello Turji, goyon bayan a yafe wa Bello Turji, domin Bello Turji shaidani ne. Idan kuma aka yafe wa shaidani, haifuwar shaidanu takan iya biyo baya. Wato dai Bello Turji in an yafe masa, waɗansu marasa mutuncin irin Bello Turji za su ci gaba da haifuwa a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda kuma hakan ne ba a so, shi yasa ma ba za a yafe wa Bello Turji ba hakan irin ayyukan da yake aiwatarwa na ɓarna. A wannan lokaci dai Bello Turji ya bayyana shi dai yana buƙatar sulhu, amma dai shi bai ce yana so ya ji ta bakin wane ko wane ko wance ba. Shi dai kawai ya bayyana yana son sulhun, amma dai idan za a fahimci irin inda ya sa gaba, lalle babu shakka za a iya ƙara ba Bello Turji dama. Amma dai gwamnan jihar Zamfara ya ce ba dai a garinsa Zamfara ba, wallahi shi dai ba zai sulhunta da ɗan bindiga Bello Turji ba. Shi da ɗan bindiga Bello Turji sai dai harsashi a tsakaninsu. Wannan ita ce sanarwar Dauda Lawal Dare a dangane da fitowar da Bello Turji ya yi magana akan yana so ya tuba. To masu sauraron mu ne da kullum, duka duka wannan kenan, sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking a Jakadiyar Arewa TV, wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.